Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu. Wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Fatan zai faɗakar da ku kuma ya ƙayatar da ku. Fusgar da aka yi wa hannayena tamkar za a tsinke su daga gangar jikina, ya sanya hankali da nutsuwata da suka yi ƙaura daga gare ni dawowa. Sai a lokacin na samu zarafin challa wani uban ƙara mai matuƙar sauti. Dukan da aka rufe ni da shi ta ko'ina ya sanya sautin kukan nawa disashewa. Jifan da aka yi da ni gefe guda ya tilasta mini rintse idanuna da jinin da ke zuba daga goshina, da nake jin wani azabar zugi yana wanke mini fuskata. Jin raɗaɗin da ya ratsa kwanyata shi ya tabbatar mini da cewar buƙatata ba ta cimma ruwa ba. Fatan mutuwar da na yi wa kaina, Ubangijina da ke da ikon sarrafa rayuwata bai amshe ta ba. Kin cuce ni Aishatu. Na yi da na sanin aurenku da Abdulhamid. Ashe ajalinsa ne yake zaune da ita? Zancen da suka yi dirar mikiya kenan a kunnuwana da na gaza tantance takamaimai mamallakin muryarta. Sai dai tabbas aman ba baƙuwa ba ne ga kunnuwana. Dishi-dishi idanuna suke gane mini dangin mijina Abdulhamid da suke tsaye cirko-cirko a kaina babu alamar rankwafawa. Tamkar sun haɗiyi taɓarya. Na gaza kare kaina daga dukan da suka ci gaba da yi mini balle na sami yawun da zan sarrafa wajen furta kalaman kare kaina daga mummunan zargin da suke jifana da shi. Cushewar da numfashina ya fara yi tare da maƙalewa a ƙirji ya sanya idanuna fara gano min baƙin duhu yana gilmawa. Jiniyar motar 'yan sanda da na ji ya yi daidai da tsananta bugun da ƙirjina yake yi a raunane. Surutai da koke-koke suka ƙara karaɗe wajen kafin na ji an ɗago ni cak. An dire ni a kan ƙafafuna da suke rawa. Hannayena duka biyun na ji an sanya wa wani abu da nake kyautata zaton cewar ma'aikatan tsaro ne suka sanya mini ankwa. Kamar yadda na ji wata murya tana faɗin ga ta nan ita ce ta kashe shi. Da ƙarfin Rabbus Samawati aka finciko ni, kukan tagwayen 'ya'yana Ashraf da Arfat, 'yan watanni 8 a duniya da na same su bayan na shafe shekara cir da watanni a gidan mijina, suka jira a kunnuwana. Da ya tursasa mini wartsakewa nan take, jin sun ƙanƙame ni ya sanya ni sakin sakakken ajiyar zuciyar da ya tafiyar da kukan zucin da nake yi. Ina ji ina gani aka ɓamɓare su daga jikina, ni kuma aka jawo ni zuwa waje. Maƙil ƙofar gidan yake da mutanen da suke mini tofin alatsi ne tare da Allah wadarai da halina. Kukan da ya zo mini da ƙarfin gasken da kuma jan dogon numfashin da na yi, ya yi daidai da lokacin da na daina fahimtar komai saboda daina bugun da ƙirjina ya yi. Sai buɗe idona ne na gani kwance cikin wani ɗakin da na ƙarewa kallon tsaf. Tabbas asibiti ne, ga kuma ƙarin ruwa a maƙale a hannuna. Kuka na fashe da shi mai tsuma zuciya. Fahimtar da na cewar tabbas har yanzu ina raye cikin duniyar da ƙunci da halin ƙaƙa na ƙayi suka yi mini dabaibayi. Yunƙurawa da ne da nufin tashi zaune na ji kamar an riƙe mini hannuna ɗaya. Shi ya sa na kai duba na zuwa ɓangaren. Ankwa ne saƙale a hannuna an saka a jikin gadon da nake kwance a kai. Dole na koma na kwanta, don zuwa yanzu na rasa ƙarfin tashi. Tuna abubuwan da suka wakana da nake jin wanzuwarsu tamkar a cikin mafarki ya sanya kaina sarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai bakina ya nasarar furtawa ina cije leɓena. Wata irin ƙaddara ce wannan ta gilma a cikin rayuwata tare da rushe duk wani gini da foundation ɗin da na yi wajen ganin inganta rayuwar aurena da ta 'ya'yana masu tasowa. Hannuna da aka sanya wa ƙarin ruwan na ƙurawa idanu, raina a jagule. Wai da wannan hannun na yi amfani wajen daɓawa Abdulhamid wuƙar da ta yi sanadin rayuwarsa, kaicona. Tabbas na yi saƙa da mugun zare. Na yi saurin rufe idanuna da yake hasaso mana Abdulhamid kwance cikin jini. Na daɗe cikin wannan har zuwa lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo.
Maza ne biyu, ɗaya sanye da rigar likitoci, ɗayan kuma cikin cikakken shigar 'yan sanda. Duba ni likitan ya sannan ya juya haɗi da faɗin za ku iya tafiya da ita tunda ta farka. Take na ji kaina ya juya. Na daina fahimtar komai. Har wata ma'aikaciyar 'yan sanda ta shigo ta sunce mana ankwar ta riƙo ni muka fice daga ɗakin. Duk da idanuna suna ƙasa amma tabbas ina ji a jikina irin kallon da jama'ar wajen suke bina da shi. Har aka shiga da ni motar 'yan sandan muka bar cikin harabar asibitin. Tun da na shiga cikin motar hawaye suke kwaranya daga idanuna, zuciyata ne mini wani irin zugi da suya. So nake na samu ƙwarin gwiwar tabbatarwa kaina cewar a zahiri abubuwan da nake kallon su tamkar mafarki suke faruwa. A ofishin 'yan sandan da ya cika da ma'aikatan gidan jaridu motar ta tsaya. Aka fito da ni, tuni suka yi mana rubdugu tare da jefo mana tambaya. Wani na bin wani. Me za ki iya cewa akan zargin kashe mijinki da ake yi miki? Tambayar da na ji ta har cikin kwanyata daga bakin ɗaya daga cikin 'yan jaridun kenan. Ma'aikatan tsaron suka hana su ƙarasowa gare ni tare da shigar da ni cikin ofishin. Mahaifiyata tare da yayyena maza biyu, Hamma Abubakar da Hamma Adnan, idanuna suka yi tozali da su tsaye a cikin ofishin. Muna haɗa ido na ji wasu hawaye masu ɗumi suna fareti a bisa dandamalin fuskata. Fuskar Ummata ta kumbura sintim. Ga damuwa da firgicin da ya bayyana ɓaro-ɓaro a fuskokinsu. Da sauri Umma ta isko gare ni tare da tallafo fuskata tana faɗin, me yasa, me yasa, me yasa kika aikata wannan ɗanyen aikin? Umma, wallahi ban aikata ba, ban kashe Abdulhamid ba, ku yarda da ni. Na faɗa cikin dasasshiyar muryata da ba ta fita sosai. Kafin ta kai ga furta mini wani kalmar, wani ɗan sanda ya kaɗa ƙiyata zuwa cikin sel. Cikin kuka Umma ta zube a kan gwiwowinta haɗi da cewar don Allah ku bar ni na yi magana da ita, ‘yata ce, ƙwalli ɗaya tal. Cikin halin ko in kulawa da rashin tausayi ya furzo mata zancen da ya sanya duk gaɓoɓin jiki sakewa. To tun wuri ma ki cire ta daga cikin ranki, ki manta da cewar kina da wata ‘ya mai kamar ta. Domin wannan kam na tabbatar da cewar ana zuwa kotu hukuncin kisa alƙali zai yanke mata. Ku yi ta haihuwar ‘ya'ya sakaka kamar fari, ku kasa ba su tarbiyyar da za su zo su zama annoba ga al'umma gaba ɗaya. Da haihuwar irin wannan ai gwara ɓarin cikinta. Duk da babu abin da na fi buƙata a yanzu fiye da mutuwata, sai dai ganin yadda zancen nashi ya ƙara sanya Umma da ‘yan uwana cikin tashin hankali. Na yi takaicin kasancewata a raye. Na yi nadamar ganin wannan ranar a cikin rayuwata, ranar da na jefa duk wani makusancina cikin mugun yanayi. Kalmar na san ya sanya Umma yanke jiki ta faɗi a wajen sumammiya. Ma'aikatan suka daka wa su Hamma Abubakar tsawa tare da umartar su da su ɗauke ta su fice daga wajen. Dole na zame na zaman 'yan bori dirshan a ƙasa, zuwa yanzu na kasa yin hawayen, ma sai kukan zuciya da nake yi. Kaina ya shiga sarawa tamkar zai rabe gida biyu. Duniyar ta yi mini zafin da komai na cikinta ya gundure ni. Jikina ya ɗauki rawa tamkar ana jona mini wutar lantarki. Ban kashe Abdulhamid ba. Ban kashe Abdulhamid ba. Zancen da nake maimaitawa kenan a cikin zuciyata domin nauyin da bakina ya yi mini, da nake jin ba zan iya furta ko kalma ɗaya ba. Ban san iya tsawon lokacin da na ɗauka ina faɗin wannan kalmar ba, har zuwa lokacin da aka buɗe sel ɗin. Ban ɗago kaina ba sai dai na ji tsayuwar mutum a kaina. Na fita daga hayyacina, sam babu nutsuwa a tare da ni tun ina furta cewar ba ni na kashe Abdulhamid ba a cikin zuciyata. Har sauti na ya fara fita. Ki nutsu. Da sauri na ɗago kaina ina karewa jami'in ɗan sandan da ke tsaye a kaina na ce ba ni na kashe shi ba. Wallahi ban kashe shi ba. Bai ce da ni komai ba sai da ya tsuguna a kan ƙafafunsa a gabana sannan ya furta. Na ji ba ke kika kashe shi ba. Me sunanki? Na sauke ajiyar zuciya. Abdulhamid. Sai da ya kare mini kallon tsaf kana ya juya ga ma'aikacin da ke bayansa ya ce, kai ta ta yi wanka, ta canza kaya sannan a bata abinci ta ci. Kafin nan ta dawo hayyacinta, sai ta amsa mana tambayoyinmu. Okay sir. Ya furta cikin tsantsar biyayya tare suka fice sannan wata mace ta shigo. Ta kai ni na yi wanka sannan na canza kaya. Abinci kam inda ta ɗosara mini shi ko kallon shi ban yi ba. Hawaye na sun kafe ko ina kukan ba sa zuba.
Tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Halin da mahaifiyata take a ciki yanzu shi ya fi ɗaga mana hankali fiye da makomar tawa rayuwar. Domin ni kam na san shan ruwana ya ƙare a cikin wannan duniyar. Sai da dare ya tsala na ƙara shiga mawuyacin hali, tunanin yarana da abincinsu yake zuba daga jikina ya tsaya mana a rai. Ko yanzu suna wani hali oho, ko sun ci ko ba su ci ba, duk ban da masaniya akan hakan. Sai da gari ya waye wannan ma'aikaciyar ta dawo, sai da ta gama jefa mini kallon tsana kafin ta soma yi mini magana a tsawace. Yanda na ajiye abincin haka kika bar shi kenan? In kin ci ma kanki kika yi wa ba wani ba. Muguwa, kura da fatar akuya. Allah wadaranki. Ina so na yi sallah. Tabbas na ga tsantsar mamaki a bisa fuskarta. Ta tafe baki tare da faɗin, kin san da wanda za ki yi wa sallan amma kika manta da shi a lokacin da zuciyarki take miki saƙa da mugun zare? Duk wanda ya kashe rai shi ma hukuncin kisa ne a kansa. Kin san da hakan? Ban ce da ita ko kansar ba har ta gama ta fita bayan ta zartar da wani tsaki mai dogon zango. Waige-waige na so mai ko zan samu ƙasar da zan yi taimama da shi a cikin ɗakin, amma ban ga alamar shi ba, dole na miƙe ina jin wani jiri yana ɗiba ta. Na zo jikin ƙarfen ɗakin da yake bani damar hango inda ma'aikatan suke tsatstsaye. Sai da na yi baki ya fi a ƙirga sannan wani ya zo inda nake tare da yi mini gargaɗi kar na ƙara damun su. Da dai wani ma'aikacin ya shigo wajen duk suka miƙe suna sara masa cikin girmamawa. Ya tambayi dalilin tsayuwata a wajen suka sanar masa. Take ya ba su umarnin samar mini da ruwan alwala, hijab da kuma sallaya. A zaune na yi sallar saboda ba na iya miƙewa a kan ƙafata, jiri yake mayar da ni ƙasa. Na kasa furta komai illa rawar da bakina yake yi. Na ɗaga hannayena duka biyun sama. A haka wannan ma'aikacin ɗan sandan ya shigo ya iske ni. Duk tambayoyin da ya yi mini babu wanda na amsa domin ba na jin ko na yi yunƙurin amsa masa zan samu haɗin kai daga bakina wajen furta zancen da ke zuciyata ko zan rage zugin da nake ji. Ganin ba zan iya amsawa ba ya tilasta masa ficewa daga ɗakin. Haka na ci gaba da zama na kwana na wuni a wajen kafin aka zo aka sanya mini anka. A duka hannayena aka fito da ni zuwa wani ɗaki. Ina shiga na ga Umma da Hamma Adnan zaune. Da gudu na isa gare ta na durƙusa a gabanta tare da ɗaura kaina a kan cinyarta. A hankali take bubbuga bayana, hawayen da suke kwaranya daga ƙoramar idanunta suna sauka a bayan wuyana. Aishatu. Ta furta kalmar sunana cikin karayar murya. A karo na farko da ta taɓa kirana da Aishatu kai tsaye babu sakayawar da ta saba. Ban iya amsa mata ba saboda kukan da ya ci ƙarfina. Ta ci gaba da cewa kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi a kanki. Wasu sun ce kishi ne ya rufe miki ido kika ɗauki wannan hukuncin. Me yasa kika aikata haka? Kukan na ci gaba da shi da dukkan ƙarfina kafin na yi nasarar ɗago kaina da ya yi mini nauyin gaske. Na sauke rinannun idanuna a kan fuskarta. Ban kashe shi ba. Ban kashe shi ba Umma. Umma bai mutu ba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamma Adnan ya furta yana dafe goshinsa, da gani har Umma kuka muke babu mai lallashin wani. Time off. Lokacin mu yayi, ku tashi ku fita. Lokacin ku yayi, ku tashi ku fita. Ma'aikacin ɗan sandan da ke tsaye a kanmu ya furta a zafafe tare da kiran wacce ta shigo da ni ta zo ta maida ni. Da sauri na rarrafa gaban Hamma Adnan na ce ina Baffa. Kafin ya amsa mana har ta shigo ta ɗago ni za mu fice. Amsar da ya bani ya tsaya mani ya sa ni tsayawa cak. Ki yi haƙuri, Baffa ya ce ba zai tako ya zo inda kike ba. Har aka komo da ni cikin sel ɗin ban san inda nake cilla ƙafafuna ba. Ina shiga jiri ya maka ni da ƙasa, na dafe ƙahon ƙirjina da yake bugawa a raunane. Zufa yana tsatsafowa daga dukkan mafitar gashin da ke jikina. Take numfashina ya fara yin sama-sama, ina jin ƙirjina tamkar an ɗaura mini dutse. Tsabar nauyin da ya yi mini. A hankali na soma buɗe idanuna da suke mini nauyi ina motsa jikina da ya saki. Lumshe idanuna ne, hawaye suna bin gefe da gefen fuskata. Ƙwaƙwalwata tana tariyo mini amsar da Hamma Adnan ya bani. Zuciyata ta ƙara karyewa. Rayuwar ya ƙara ficewa daga raina gaba ɗaya tunda mahaifin da ya haife ni ma ya yanke mini wannan hukuncin ba tare da ya ji daga gare ni ba.
To ina ga sauran al'ummar da nake rayuwa a cikinsu. Take zuciyata ta ayyana mini kawai na amshi abin da ake zargina da shi domin shi ne kawai mafita a gare ni. Sai da na yi kwana 2 a asibiti ƙarƙashin kulawar ma'aikatan lafiya da kuma jami'an tsaro. A rana na uku aka wuce da ni kotu. Tun daga saukata daga cikin motar 'yan sandan da jama'a suka yi mini ca tamkar za su cinye ni ɗanye. 'Yan jaridu kowa na son samun abin yaɗawa. Sauran jama'a na yi mini tofin alatsi ne da jifana da munanan alkaba'i. Sai da 'yan sandan suka kewaye ni daga dukan da mutane suke kawo mini, sannan muka shiga cikin kotun. A tarihin rayuwata kaf ko ƙofar ofishin 'yan bijilanti ban taɓa zuwa ba, amma ƙaddara ya sa ni yau ni ce da kwanan ofishin 'yan sanda har da zuwa kotu. Maƙil kotun yake da jama'a. Bayan an nuna mini cikin inda zan tsaya, na soma rarraba idanu ko zan gano wani nawa. Can na gano Hamma Adnan da Hamma Abubakar sai kuma Baba Alhaji, ƙanin abbanmu. Da ɗansa Hamma Ahmad da Anwar. Su kenan waɗanda na sani cikin dandazon jama'ar da suka yi tururuwa a kotun. Ban hangi ko kare daga dangin Abdulhamid ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.